العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a, wanda ya dace da daidai da 15 ga watan Rabiu Sani, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1446, wanda ya dace da 18 ga watan 10, miladiya haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalamu shekara 2024. Har yanzu muna cikin karatunmu wanda muke gudanarwa kullum a kowane sati na bayan sallar magriba, wanda satin da ya wuce, in ba mu manta ba, mun sauke littafinmu na wato Arba'unan Nawawi, wanda muka tafi da sharhin nan na Jami'ul Ulumi wal Hikam na Sheikh Ibn Rajab al-Hanbali, wanda yau cikin ganin daman Allah, bayan tattaunawa kuma da 'yan uwa da samun ittifaki akan haɗuwa cewa mu ɗauki wani littafi wanda lallai za mu samu amfanuwa da shi, shi ma cikin sha'anin addininmu na musulunci, wanda littafi ne na hadisi kuma littafi ne na fikihu, wato hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake kunshe da matsaloli na fikihiyya, wanda shi wannan malami ya wallafa shi, wanda za mu ji tarjamarsa ba da jimawa ba. Mana afa. Alhamdulillah, idan ya dawo sai ka saka. Alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. قال الشيخ الحافظ تقي الدين أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد ابن علي بن سرور المقدسي رحمه الله تعالى. Wannan malami a Sheikh Hafiz Taqiyuddin, shine Sheikh Al-Hafiz At-Taqiyuddin Abu Abdullah Abdul Gani bin Abdul Wahid As-Surur bin Habib bin Ali Surur al-Muqaddisi rahimahullah, ya ce: Alhamdulillahi al-Malik al-Jabbar al-Wahid al-Qahhar. Godiya ta taba daga Allah subhanahu wa ta'ala, al-Malik al-Jabbar. Wannan sifofi ne daga cikin sunayen Allah, al-Maliku al-Jabbar. To yayi wa Allah kirari da waɗannan sunaye masu tsarki, tsarkakan sunaye. Al-Wahid al-Qahhar, yayi wa Allah kirari da suna Al-Wahid Al-Qahhar, ya ambace shi da sifarsa ta Wahidul Ahad, ya ambace shi da wato Al-Qahhar, Ubangiji marinjayi. Yace wa ashhadu an la ilaha illallah, ina mai shaidawa da cewa babu wani ubangiji sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wahdahu la sharika la, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa da sifofinsa da ayyukansa. Rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakaninsu. Wato ya sifanta Allah subhanahu wa ta'ala da shine Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin sammai da ƙasai, kuma shine ubangijin dukkan abin da yake tsakanin sama da ƙasa, subhanahu wa ta'ala. Sannan yana wa Allah kirari da cewa shine ubangijin da ya halicci halitta tun babu ita, ya samar da ita, ya kyautata ta, subhanahu wa ta'ala. To yana shaidawa da wannan ubangiji mai wannan sifa ɗin shine ubangiji ɗaya ɗayan sarkin da ba shi da abokin tarayya cikin mulkinsa da zatinsa da sifofinsa da ayyukansa, subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya.
Yake cewa shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Duka Allah subhanahu wataala shine ubangijin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin sama wato da ƙasa. Al-Aziz Al-Ghaffar, ya sifanta Ubangiji da cewa shine Allahu Al-Aziz kuma shine Allahu Al-Ghaffar. Ma'ana Al-Aziz, mabuwayin sarki wanda ya buwayi komai cikin halittu baki ɗaya, babu wanda ya isa ya ja da mulkinsa, ba wanda ya isa ya musanta da aikinsa. Idan ya aiki ya tabbata, idan ya tsara wani abu cikin tsarin mulkinsa shine tabbatacce. Al-Ghaffar kuma shine Ubangiji mai yawan gafara ga bayi a lokacin da wato suka aikata wani laifi kuma suka nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ci gaba da cewa wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina mai shaidawa da cewa lallai tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawansa ne mafi girma kuma manzansa ne mafi ɗaukaka, al-Mustafa al-Mukhtar. Ya sifanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan sunaye na tsarkaka wanda Allah ya zaɓe shi da su. Ya ce da shi al-Mustafa, suna ne daga cikin sunayen manzon Allah, wato mana zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓayin Allah, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu. Al-Mukhtaru shi ma keɓantacce ko kuma zaɓaɓɓe a cikin waɗanda Allah ya zaɓa. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi al-athhar al-akhyar, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa ɗarkaka waɗanda suke zaɓaɓɓu. Allah subhanahu wataala da ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zaɓe shi birbishin zaɓaɓɓu, ya ba shi addinin da babu irinsa, ya ba shi littafin da babu wani littafin da zai haɗa kafaɗa da kafaɗa da nasa. Haka Allah subhanahu wataala ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabban da babu wani annabi mai irin wannan sahabbai din. Sannan kuma haka Allah subhanahu wataala ya zaɓa ba sahabbai na ƙware wanda suka cika dukkanin sifofi na yabo. Shine malam a nan ya sifanta su da cewa al-atharu, tsarkaka. Sannan ya bashi iyalan gida waɗanda suke masu girma da ɗaukaka, wanda addini baya cika sai da soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah da kuma soyayyar iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya sifanta su da cewa al-akhyar, zababbu a cikin zababbu suwa. Sai a Sheikh Hafiz At-Taqiyuddin ya ce, amma ba'du, bayan haka, bayan yabo da Allah da ainihin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ba wa sahabbai da iyalan gidan manzon Allah, sai ce bayan haka, fa inna ba'd ikwani sa'alani ikhtisar sa'alani, lallai sashin ‘yan uwa ɗalibai sun roke ni ko sun tambaye ni da cewa ikhtisara jumlatan fi ahadisil ahkam, sun roke ni akan in taƙaita wata jumla takaitacciya cikin hukunce-hukunce, wato cikin wadda ta tattaro hadisai da al'ahkam na hukunce-hukunce, amma suna so da Allah a haɗa wannan littafi ƙarƙashin hadisan da ittafaqa mimma ittafaqa alaihi al-imamani. Suna so dukkan hadisan da za a istidlali da su a littafin ya zamo daga cikin hadisan da Bukhari da Muslim suka ittifaki a kansu. Duk hadisan da za a ce kaza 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 ya zama cewa ruwaya ce Bukhariya ko kuma ruwaya ta Muslim. Shine na farko ya ce Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail, wato Sheikh Abu Abdullah shine Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Bukhari, wato al-Imam al-Bukhari kenan. Da kuma abin da suka yi ittifaki da dan uwansa shine Muslim bin al-Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Nisaburi, shine al-Imam Muslim wato dan Hajjaj an-Nisaburi, dan garin Nisaburi, yanzu garin yana cikin wato ƙasar Iran ne. Yace fa ajabtuhu ila su'alihi, dalibin da ya min wannan maganan ko dan uwa daga cikin yan uwa wanda ya roki wannan aikin na alkhairi ya ce in yi, sai na amsa masa raja'an munfi'atan bih, ina mai fatan samun amfanuwa da abin da ya roƙa in yi, da kuma bayan na rubuta shi in amfana da shi, al'umma su amfana da abin da za mu tattaro. Yace bayan amsawar, as'alullah ta'ala, Sai na zamto ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bihi wa mimma katabahu aw wa mimman katabahu aw sami'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da shi abin da za mu kawo shi a taƙaice, in ji malam. Wa man katabahu, da wanda ya rubuta. Wato yanzu ba ga littafin ba, ai wani ne ya ɗauki nauyi ya je ya buga shi ba ko? To shine man katabahu. Ko kuma wanda bayan an yi shi makhtuti ya ɗauka ya ɗaba insa, ko kuma wanda shi malam yana imla'i, yana ainihin yana rubutawa, yana yin shiftarsa, shi kuma yana imla'in sai yana rubutawa. Ya ce to da wanda ya rubuta da mu da muka tattaro, da kuma wanda ba shi ya rubuta ba amma ya ji ana sauraro lokacin da ake, yana daga cikin masu sauraro a lokacin da ake karantawa, tun daga lokacin da ya rubuta har yanzu ku ɗin nan da kuke tare da mu kuke sauraron mu cikin abin da muke karantarwa ɗin nan, to wannan addu'a ta shiga ciki. Yake cewa Allah ya amfanar da mu da abin da muka tattaro na wannan alkhairi ga wanda ya rubuta da wanda ya ji lokacin da ake karantawa. Au qara'ahu, ya ce ko kuma wanda ya karanta littafin, ya karanta ya amfani kansa, ko kuma ya karanta ya jiyar da wasu. Au hafazahu, ko kuma ya karanta ya haddace abin da yake ciki cikin abin da muka tattaro. Au nazara fihi, ko ma bai karanta ba amma ya ɗauka ya yi dubi ya ga menene a cikinsa. Shi ma muna roƙon Allah ya amfanar da mu da shi da alkhairin da yake ciki. Wa an yaj'alahu khalisan liwajhihi alkarim, ya ce kuma ina roƙon Allah ya zamto wannan aiki da zan yi na tattaro wannan hadisai ingantattu wanda suke ɗauke da mas'ala ta fiqhiyya, wanda suke kunshe da al-ahkam, ya ce ya zamto na yi shi don neman yaddan Allah, ba don burgewa ba ko don nuna gwaninta. Yace a ya zama na yi aikin don neman yaddan Allah. Mujiban lil fawz ladayhi fi jannatin na'im, ya zamto kuma abin wajabtarwa zuwa ga samun rabo gare shi cikin aljannar Allah subhanahu wata'ala wacce take mai ni'imomi. Fa innahu hasbuna wa ni'mal wakil. Yace sani cewa ubangijin da muka roƙa ya mana wannan ayyuka, ubangijin da muka roƙi ya dasa cikin wannan aikin, ubangijin da muka nemi amincewa cikin wannan aikin, shine ubangijin da ya isar mana, shine isasshen sarki wanda ya ishe mu. Yace madalla da wannan wakili Ubangiji subhanahu wataala. Wannan ita ce muqaddima ta wannan littafi mai albarka. Ya buɗe littafin a bisa al'adar mawallafa. Dukkan littafi wanda ya ƙunshi matsala fiqhiyya za ga cewa farko ana buɗe shi ne da wato maganar tsarki, domin tsarki shine ma'auni, ko mu ce shine skeli wanda dukkan ayyuka suke hawa kai. Duk aikin da aka yi shi, duk ingancinsa, in bai samu hawa sikeli mizanin tsarki ba, to aikin bai karɓu a wajen Allah ba. To yana daga cikin malamai idan za su buɗe littafi, aksar sukan buɗe shi da kitabu ɗahara, domin a samu tsarki wanda yake ma'anawi da kuma tsarki hissi, don aiki baya karɓuwa sai da tabbatuwar wannan tsarku guda biyu, tsarki ma'anawi da kuma tsarki mahsus. Ya buɗe littafin da bayan muqaddima da kitabu tahara, littafin tsarki, ta shi ya fara. Menene at-tahara lughatan? Shine an-nazafa, an-nazafa ko izalatin najasa, tsarki ko kuma gusar da wata najasa daga inda ba mahallinta ba zuwa ga mahallin da aka tanadar mata. Kaga najasa a gidanka, ka kawar da ita, ka kai ta inda ba a so, wato inda aka tanadar mata, bola ko ta taba jikinka ka wanke, ta taba tufafinka ka wanke, ta taba mahallin da kake ibada ka gusar da ita. Wannan shine abin da ake nufi da mai at-tahara, izalatun najasati. Ina ba ta mun gane. To ɗahara kuma istilahan, menene ma'anar ɗahara istilahan? Idan malami ya ce ɗahara, at-tahara, sarki, to abin da ma'anarta a yare shine wancan, ma'anarta kuma a shari'a shine wato tahara sai ta kasu kashi biyu a shari'a: akwai tahara hissiyya, akwai tahara ma'anawiyya. Menene tahara ma'anawiyya? Ita ce tsarkin zuciya, Taharatul qalbi wan nufusi min al amrari. Ma hiya amrarul qulub? Shine ash-shirku billah wal hasdu wal gillu wal gishu wal ujubu wal riya'u was sam'atu wan namimatu. Wannan su ne dattin da yake da alaka da me? Zukata da rai. To ana so ka gusar da su, muna so a gusar da su, a tsarkake rai daga dukkan wannan datti din, ya zamto babu shirki a cikin ranka, babu hasada a cikin ranka, babu gilli, babu ujubu, babu riya'u, babu bugdu, da dukkan waɗannan abubuwan da ake cewa amrarul qulubi. Kaga zuciya ta zama salima haqiqiyya kenan. To wannan shine tahara ma'anawiyya. Sai kuma tahara hissiyya, ita ce me? Tsarki lokacin da aka yi hadasi. Lokacin da mutum yake muhdasi sai ya dawo tahiri, ya samu tsarki. Shi ne mutum ya yi bauli ko ya yi bayan gida ko wani abu makamancin wannan, ya taɓa jikinsa ko ya taɓa tufafinsa ko kuma ya taɓa wajen ibadarsa, ko kuma a dunkule dukkan abin da zai fita ta farjinsa ko ta duburarsa, wannan abin sunansa najasa. To gusar da shi da dawo wa jiki tsarkinsa shi ake nufi da tahara hissiyya. Wani abu ya fita a jikinka, ka dawo wa jiki da tsarkinsa. Wani abu ya taɓa tufafinka, ka dawo wa tufafinka da tsarkinsa. Wani abu ya taɓa muhallin da kake ibada ko kake zama, ka gusar da wannan najasar, ka dawo muhallin da me? Tsarkinsa. Wani abu ya taɓa gangan jikinka, ka wanke jikinka, dawo mar da me? Tsarkinsa. Shine abin da ake nufi da at-tahara. Sai ya buɗe littafin da hadisi na ɗaya, sai ya yi tarayya da al-Imam an-Nawawi a cikin Arba'un an-Nawawi, hadisin da ya kawo a lamba ta farko, shi ma a nan al-Imam Hafiz shi ma sai ya kawo shi a lamba ta farko. Yace an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وفي رواية بالنية، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها أو امرأة يتزوجها. Ya kawo a nan, a can ruwaya ta al-Imam an-Nawawi shine ya kawo yankihuha, wace kawo Arba'un an-Nawawi ko, amma dai duka Umar ne ya rawaito hadisin. Aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Yace hadisi ya tabbata daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa innamal a'mal binniyat, sani cewa lallai dukkanin ayyuka suna tare da niyyarsu ne. Wato kowane aiki yana tafiya da niyyar da aka kulla shi, kowane aiki yana da tafiya tare da niyyar da aka ɗora shi a kanta. A nan ya ambaci mai al'amal, bai ce al'af'al ba. Akwai bambanci tsakanin al'amalu da alfi'ilu, tare da cewa Bahaushe in ya tashi faɗa cewa yake aiki, aiki, aiki. In ka ce al'amal, al'amalu wajen Bahaushe zai ce ma aiki. In ka ce ma alfi'ilu, Bahaushe zai ce aiki. Amma Balarabe idan ya ce alfi'ilu aiki ne, amma ya sha babban, akwai aikin da ba a kiransa da fi'ili. Idan ya ce al'amalu, nan ma aiki ne, amma akwai aikin da ba za a akwai, amma aiki ne wanda ya haɗa kowane irin aiki shi kuma. Ina fatan mun gane. Al'amal shine aikin da yake da alaka da zuci da aikin da yake da alaka da gaɓoɓi, duka ya ƙunshi al'amal. Ina fatan mun gane. Aikin da yake keɓantuwa da zuciya shine i'tiqadat, ko abin da yake da alaka da imani, tauhidi, kaga aiki ne na zuci. Da abin da yake da alaka da wancan cututtuka da muka lissafa, alhasdu, algishu, arriya'u, duka aiki ne na zuciya, kaga tana ƙarƙashin mai al'amalu. Sannan alfilu kuma shine aikin da gaba za ta tashi ta aikata, irin aikin sallah da sauran abin da zaka motsa ka yi. To duka yakan ƙunshi shi al'amalu, Yakan ƙunshi wannan aikin kuma yakan ƙunshi wancan aiki din duka baki ɗaya. Ina fatan mun gane. Yakan ɗauki ma'anar fi'ilu, yakan ɗauki ma'anar amalu. Sannan idan aka ce alfi'ilu, shi kuma nan yana da alaƙa da aikin da iya gaɓoɓi ne suke yi kawai. Fulanun fa'ala kaza, kaga fa'ala aka ce ba amala kaza ba ko? Fulanun fa'ala kaza wa kaza, wani yayi kaza yayi kaza, wato aiki na gaba kawai ake nufi. To amma wanda ya fi kaiwa mubalaga shine al'amal, wanda ya ƙunshi aikin gaba kuma ya ƙunshi ayyuka na zuciya. To duka da aikin da yake kudurtuwa zuwa ga gaɓoɓi da aikin da yake keɓantuwa zuwa ga zuciya, duka yana cikin al'amuran da ake cewa al'amal, kuma yana gudana ne ƙarƙashin niyyar da aka gina shi. Ina fatan mun gane. Wa fi riwayatin, a wani riwaya kuma ya ce bin niyya, ba da jam'i na niyyat ba, innamal a'malu bin niyyat. A wani riwaya kuma innamal a'malu bin niyya, kowane aiki na tafiya ƙarƙashin niyyar da aka ɗora shi akai. Annabi alaihi salatu wasallam ce wa innama likulli imri'in ma nawa, sani cewa lalle kowane mutum abin da ya tabbata a gare shi shine abin da ya niyya cikin aikinsa. Idan kai niyyar alkhairi, to sani cewa alkhairi yana tare da kai cikin ayyukanka. Idan kai niyyar sharri, sani cewa sharri yana tare da kai cikin me? Cikin ayyukanka. Idan ka kudurci alkhairi, to alkhairi ya bi ka. Idan ka kudurci alkhairi, alkhairi yana tare da kai cikin me? Cikin aikinka, saboda niyyarka ta alkhairi ce. Idan ka kudurci sharri, sharri yana tare da kai cikin me? Cikin ayyukanka. Kaga mai aiki tabi'un, wato anniyatu tabi'un lil a'mal. Kashi ka taba hankali zai goce ne, ka sa haka, ka aje wannan din akan bayan can, ka riƙe wayan mana. Ha. Ina fatan mun gane. Yace to kowane aiki yana da alaka da niyyar da ka dora akan wannan abu, ba zai zo na ba. To shikenan. Idan ka dora shi akan wannan abin zai zauna nan. To zauna ka riƙe. Dama da kira aka samu ya tsaya. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, lalle ya tabbata ga kowane mutum abin da ya niyyar aikin sa. Sai ce faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda hijirarsa ta kasance yayi hijira ne ga Allah, wato yayi hijira ne daga Allah zuwa manzon Allah, wato ya tsarkake hijirarsa lokacin da zai bi Annabi alaihi salatu wassalam. To a nan malamai sun yi magana ma'anar alhijra, ma'ana ta alhijra, sun ce dukkan abin da ake nufi da hijira shine dukkan wata ƙauracewa, dukkan ƙauracewa wani abin ki zuwa wani abu, ko ƙauracewa wani al'amari na daban zuwa ga wani abu na daban. Wato hajara min al-ma'siya ila ta'a, yayi hijira daga sabo zuwa biyayya. To ku ringa lura ne da saitin nan din, ba taba nan din gaba ɗaya ba. Yayi hijira me daga ayyuka na sabo zuwa ayyuka na da'a. To ana ce da shi hajara min al-ma'siya ila ta'ati. Ina ba ta mun gane. Sannan akwai hijira kuma daga gari zuwa gari, ita ma ana kiranta mai hijira. Ka ciratu daga nan ka koma can, ana kiran al'amarin da suna alhijira. To wanda ya ƙaura daga aikin sabo zuwa ga aikin da'a, shi ma a nan hajara min al-ma'siya ila ta'a. Sannan wanda ya hijira daga wani garin da aka takura a shi akan isar da addininsa zuwa wani gari wanda zai samu damar yin aikin addininsa cikin sauƙi, shi ma hajara ila Allah wa rasuli, ya yi hijira zuwa ga biyayyar Allah da manzon Allah. Kuma ko da ba wai a lokacin Makka zuwa Madina ba, ko a nan sai ka kaura daga wani gari wanda ake takura ma'abuta da'a ga Allah, sai ka koma zuwa ga wani gari da ake bawa ma'abuta da'a ga Allah dama su yi addinin su. To a nan ana ambatan ga hajara ila Allah wa rasuli.
Ka yi hijira zuwa ga Allah da manzansa. To duk wanda ya hijira don Allah, don ya tsira da addininsa, ko ya bar wani aikin sabo don girman Allah, don ya tsira da addininsa, ya ji wa'azi, yana shan wani abin da addini bai yadda ya sha ba, yana aikata wani aiki wanda addini bai yadda aikata shi ba, yana furta wasu zantuka wanda addini bai yadda a furta ba, yana yin wani abu dai wanda a addinance abin bai halatta ba. Yau sai ya ji wa'azi, sai ya kaura daga aikata wannan abin zuwa ga yin da'a wa hukuncin da ya hana wannan al'amarin. To alamma hajara ila Allah wa rasulih. Ina ba ta mun gane. Sai zamto kana zaune wata anguwa ko wani gari ko wata jiha ko wata ƙasa, sai zama addinin Allah ba sauƙi a gare ka lokacin da zaka idar, kuma kai kana da ragaba cikin bautar Allah, sai ka kaurace zuwa ga inda zaka samu walwala zuwa ga addini, nan ma sunanka man hajara ila Allah wa rasulih. Ina ba ta mun gane. To duk wanda ya irin wannan hijira zuwa ga Allah da manzo, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, to hijirarsa ta karbu wato zuwa ga Allah da manzon Allah. Wa man kana hijratuhu ila duniya, wanda kuma ya hijira zuwa ga neman duniya, ina ba ta mun gane, ba ya yi hijira ba ne ya bar wato mantika kafira, ko ya bar duwalil kuffar, ya tafi zuwa ga daula ta musulunci don ya samu sakewar addini, ba wannan niyyar bace. A'a, can inda aka yi hijira din akwai 'yan gudun hijira wanda suka gudu da addinin su, sai ka bi su don ka samu cinikayya da su, sai ka bi su domin ka samu abin duniya. To hijirarka ba ta wuce tsakaninka da abin duniyar ba. Allah bai karɓi hijirarka ba, za a lissafa cikin muhajirun ba. Ina ba ta mun gane, ba za a lissafa cikin man hajar ila Allah wa rasulihi ba. Ina ba ta mun gane. Aw imra'atin yatazawwajuha, ko mutum yayi hijira don wata mace wacce yake so ya aure ta. Yayi hijira don wata me mata da yake so ya aure ta, ita ta yi hijira daga wani gari zuwa wani gari, garin da ta bari babu yanci na addini, ta koma zuwa gari na yanci da yake da yancin addini. Kai kuma zaka iya rayuwa ko da zaka rayu ƙarƙashin ƙasƙancin kafirci din, amma dalilin ta sai ka ƙaura ka bi ta. To hijirarka iya ladanta iya wannan matar idan ka samu. Daga cikin sahabbai akwai wanda ya wannan irin hijira din, wanda shi ne ma sabab na wannan hadisi din, har ma ya zama laƙabin da ake masa wato muhajir Ummu Qaisin. Akwai mata da sun gama tantancewa za a yi aure, za a yi komai, magana ta kankama, ita kuma sai wani dalili ya sa ta bi Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, ko iyayenta suka kaura da ita, ko ita ta kuda da addinin ta, ko dai wani abu makamancin wannan dalili na musulunci sai yasa ta yi kaura daga Makka ta tafi Madina. To shi kuma da yana zaune bai tashi hijira ba, sai ya bi ta, sai ya zama shi hijirarsa kawai bukatarsa in ya auri wannan mata shi kenan, shi bukatarsa ta biya. Ita Ummu Qais din kenan ko? To shine lakabin sa, gayi sahabi ne na Annabi alaihi salatu wasalam, amma baya cikin manhajar ila Allah wa rasulih. Shi dai ana ce da shi muhajir Ummu Qais, lakabin sa kenan, dan hijira zuwa ga Ummu Qais. Ina ba ta buga ne, saboda haka duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi don Allah. Duk abin da za mu bari, mu yi ƙoƙari mu ga mun bashi don Allah. Akwai wani mutum da yake ba da tarihi, dattijo ne, irin a samartarsa sun shantake sosai, sai yake ta labari, ai da mun yi kaza a Abasha, mu ne kaza, idan za a yi kaza sai da izini na, ni ne in an zo wajen DJ, in an yi waye. Yake ta labari, yana dariya, yana jira baya, ga tsufa ya kama. Sai na ce ni wane wai wannan aikin da kake ta lissafa, kun yi kaza, kun yi kaza, wai tuba kai ko kuma dai tsufa ne? Zai ce a tsufa dai. Eh, kaga ce tsufa ne dai yara. Kaga yana da kudurin da za a dawo masa da yarinta sai ya koma wannan al'amarin. Kaga ashe wannan hijirar da ya wajen barin su cacan, su shaye-shayen, cuɗanya da karuwan, da kaɗe-kaɗen, da abubuwa na rashin ɗa'a, yin sallah in an ga dama, barin da ya ashe ba tuba ba ne ba, tsufa ne. Ko kaga da man hajara ila Allah wa rasuli da zai bari kawai, ko da za a dawo da shi ɗan shekara 18, farkon hauka dai kenan ko, to ba zai koma cikin wannan rayuwar haukan ba. To amma sai ce a tsufa dai, tsufa dai, ba tuba ba dai, tsufa. Allah ya sa mu kiyaye.
Alhadis asani, hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Ko da yake kafin mu shiga hadisi na biyu, za mu yi duba cikin fawaid na wannan hadis da irin fiqhun da muka fuskanta. Idan muka kalli fiqhun hadisin, farko gaba ta farko, ya kira mu zuwa ga tsarkake niyya cikin kowane irin aiki, aikin da gaɓoɓi suke aikatawa ne ko ayyukan da zukata suke kudurcewa ne, tsakaninka da waninka ne ko tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka tsarkake niyya lokacin da za ka yi wani aiki. Ya kira mu zuwa ga haka. Sannan ya ƙara tabbatar mana cewa babu abin da zai iya canja wa mutum abin da Allah ya ƙaddara masa, ko kuma abin da aikinsa ya janyo mar, ba mai iya canja mar. Tunda ya ce li kulli mri'in ma nawa, abin da mutum ya yi niyyarsa ya aikata aikinsa ƙarƙashin wannan niyya ɗin ya tabbata gare shi, babu abin da zai iya canja shi. Sannan ya ƙara nuna mana muhimmanci da kuma haɗarin muhimmancin barin abu don Allah da ƙauracewa abin da babu kyau don Allah, da zuwa ga aikata abin da Allah yake so shi ma kai don Allah ɗin. Sannan ya ƙara jan hankalinmu hatsarin barin abu ba don Allah ba. Kaga ya ji hankalinmu, abin gashi ka bari Allah ya baya so kuma ka bari, to hatsari ne kuma ka bar shi ba don Allah ba. To ya ƙara bayyana mana hatsarin abin domin mai Allah bai karɓa ba. Sannan kuma ya ƙara bambance mana tsakanin hijira don Allah da hijira don duniya ko hijira don mata. Ko hijira don mata ko? Ka zo za ka ba da sadaka, da ka ɗauko ₦50 za ka miƙa, sai ya ga ‘yar jagora ce budurwa mai kyau haka, sai ka ce, ah, 500 ɗin nan ne bayarwa. To a nan ya kake gani? Inda makahon ne shi kaɗai ko da yaro namiji, ₦50 ce ko Murtala ko 10. Da gan shi da ‘yar budurwa tana jan sanda sai ta burge ka, sai ka ba da 500. To kaga ai a nan hijirarka ko sadakarka ita ma ila ma hajara ilai ko kai ne mene zuwa ga wannan matar. Amma ko mace ko namiji ko yaro ko babba, duk abin da za ka kai dai don Allah kawai. Ina fatan mun gane. In ka ɗauko da abin da yara suke ɗalibai, ban san yanzu ko sun daina ba, kamar a higher institution, a universities ko a colleges, in ana buƙatar wani office HOD ko wani abu ko ofishin wani malami ana so ya signing. Kazan in ana sign na departmental ko dai abubuwan da yake sign din da yawa na ɗalibai, kuma sai ya ga layi iya ganinka, ko kuma malamin ya ce na gaji ni ba zan yi ba. To idan ana wannan hikimar da ake ɗalibai, yan ajin sai su group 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 kamar mutum goma goma. A cikin group sai a ɗan sirka da mata uku. Ka gane ko? Ko na group sai a ɗan sirka da mata uku. To mazan ba za su fara zuwa office signing ba, in suka je ce na tashi na gaji, sai zo sai su ɗallaɓe samarin dama group ɗaya sun tafi. Sai wannan ta shiga sai a yi mata malam na gode, wannan ta shiga a mata malam na gode, wannan shikenan sai mazan su ma sai su ɗuru, sai a haɗa su gaba ɗaya sai a yi. Kaga mai a nan shi yayi ba don Allah ba, yayi ne don mata, ya samu albarkacin su. Na san dai da malamai suna yin wannan, ban san malaman yanzu ba. To yin abu don Allah dai yana da wahala. Allah ka sa mu yi don Allah. Idan kai abu don Allah, idan Allah ya karɓa shi kenan. Shi dan adam idan kai abu don shi ba shi da abin baka. Wala Allah ne ina so in burge ku, ni a raina ina so in yi wani abu in burge ku, in tai don neman yadda ku, kila kuma a ranku ko kaɗan ban burge ku ba, kila haushi na ma kuke ji. Haka zai iya faruwa ɗan adam. Ko yanzu akwai wanda shi don neman shuhura ya ga damar ya hau social media ya aikata abin da za a zage shi da gangan, shi dai a san shi a cewa ne kawai. Da gangan zai yi abin da za a zage shi. Shi ba wai lada yake nema ko yabo ba, ko da ya san abin Allah baya so zai yi don kawai a ce wane ai a ce kawai shi da a ambace shi kawai, shi buƙatar sa kenan. Wanda kake ƙoƙarin burgewan kuma a duk mutum 100 90 ba sa son ka. Yanzu irin matan da suke baɗala ɗin nan a cikin irin TikTok da shafin social media da irin yara nan, wanda sai ga yarinya ba mutum mai kirki ba. Yau da za a yi banning ɗin account ɗinta, gobe in ta buɗe wani kafin sati ta samu followers miliyan 1, miliyan 2.
Amma kana karanta hadisi sai ka shekara baka samu followers mutum 10,000 ba, ko akwai fikihu. Da kuma wannan mai followers miliyan 1, miliyan 2 ɗin nan, a sati take haɗa su. Kuma cikin followers nan nata mutum miliyan 2, mutum miliyan 3 nan, sai ka samu kaso 99.9 cikin masu bibiyar ta a shafin, kowa yana neman tsarin kada Allah ya sa yarsa ta zama irinta. Ko shi arabi yana ce Allah ka tsare mana ƴaƴanmu kar sa zama irin wance, amma wancan nan ba da yake neman tsarin Allah ya tsare ƴaƴansa, da ta buɗe account shine zai fara mata like, shi zai fara following ɗinta. To wannan menene? Wace irin soyayya ce? Irin abin da Bahaushe yake ce son uwar dawa ko? Wai abin da ake ce shan inna. Wai idan inna ta makale hannun mutum haka ya makale, sai a ce san shi take. Sai a ce son uwar dawa, son banza. Tana son mutum kuma ta shanye mar hannu ko kafa. Yi ma suna following ɗin da suna son ta, suna mata liking, amma kuma suna neman tsari kada Allah sa ƴaƴansu su zama irin ta. Ko? To kaji hatsarin rayuwa kenan. Suna neman tsari kada Allah sa ƴaƴansu su zama irin ta. Akwai yarinya nan wacce tafi kowa shira ta ɓangaren abubuwa na badala, wacce in aka mata wa'azi kaga ta zo tana ta kuka kamar ba za ta sake ba. Murja Kunya ko? Wacce ko ina an santa kuma ba da alkhairi ba. Kuma in an mata wa'azi, akwai da na ga ta a gunna gaban Daura tana kuka da hijabi, daga zan ma'aikaciyar harami. Ta sha hijabi da niqab, yana ce mata Allah ya ce, Annabi ya ce, kai ka ce gobe ita wa'azi za a ganta tana yi. Ni anya ta wuni da hijabin nan kuwa? Ba ta wuni da hijabin nan na gaban Daurawa ba. Sannan aka bi account ɗinta, aka yi ta report nasa, aka yi ta reporting account ɗinta. Kafin sati ɗaya sai da aka rufe, aka yi banning ɗin account ɗinta. Tana buɗe wani account ɗin kafin sati sai ga ta haɗa followers miliyan 1 cikin sati ɗaya. Yanzu shafukan, wannan shafin namu na TikTok yau shekararsa 4 da wani abu. Wannan shafin namu na TikTok, followers ɗinmu yanzu ba su fi, har yanzu ba mu kai mutum 30,000 ba. Shekara 4 ba, 30,000 ba miliyan 30 ba. Har yanzu ba su kai, saboda me? In mun ga huɗubar Juma'a za mu ɗora, ko tafsir na Alkur'ani na Ramadan, ko karatun hadisi, ko na makamancin wannan. Amma a yau da ashar ake ɗuɗɗurawa, ko tsiraici ake nunawa, a wuni ɗaya za ka haɗa miliyan 1. Wuni ɗaya. To kaga yanzu wani baɗa da suka zo da gangan suke yin tsirara fa sai su sa a shafin nasu don neman followers kawai. Allah tsare mana imaninmu. To kaga ashe wanda kake so ka birge din, kake neman yaddarsa cikin ɗan adam, wala Allah shi a gefe ma haushin ka yake ci. To duk irin waɗannan celebrities din, wato followers nasu masoyansu ne ta liking da comment da kallon su, amma a zahirance ba masoyansu ba ne, makiyansu ne. Makiyansu ne. Duk wanda zai bidiyon banza a zo a yi follow ɗinsa a kalla, a yi liking don a kalla, a je a yi subscribing nasa don a kalla. Masu kallon, masu bin su, wallahi ba masoyansu ba ne. Dan duk wanda ya ce Allah sa ka haifi ya irin wance, zai ce ba amin ba. Allah sa ka haifi ɗa irin wane, ba amin ba. Wai na ga wani shashasha, wani mai rawa, mai raye-rayen nan yana shirme, wai yake cewa wai ya ga an yi maulidi, an yi yawon riyada, ya ga matan nan masu waƙe-waƙen nan suna zanyo wa shehunan mu zagi, masu 'yan hadara ta yi girgizar nan, masu haɗuwa maza da matan nan. Wai shi ma ɗan faira zai koma, wai shi dole sai ya koma ɗan faira. G-Fresh ko sunansa ko? Wai shi ma ɗan faira zai koma, saboda kawai ya ga an yi rawa, an ciwa kuɗin maza da mata, an yi waye. To waɗannan ɗin ba su da ‘yan faira ba, wannan maƙiya Shehu Ibrahim ne. Dan duk wanda kake ƙauna zaka janyo mar yabo ne, ba ka janyo mar zagi ba. To ka ce kana son mutum, kana aikata abin da bai yi ba, bai ce a yi ba, kuma yana yaƙar masu aikatawa. To saboda haka ya kamata shehunan mu a tashi tsaye, irin waɗannan shaiɗanun idan sun kunno kai a cikin ɗariƙa, a taka masu birki. Su suke ba abin me za su kawo mana ne a cikin ɗariƙa? Menene ɗariƙa ba da samu ba? Muna buƙatar ƴan iska su shigo mana ne? Babu abin da babu a ciki. Muna da hafizai, muna da attajirai, muna da zakirai, muna da sha'irai na Allah, ba shaiɗanun sha'irai ba. Komai akwai.
Ko? To me yasa sai ɗan iska idan sun ga za ta ƙare masu sai su faɗo ɗariƙa su ce za su fake a cikin mu? Ko wata karuwa ta ga ta ƙare mata sai ta ce ita sayyada ce kawai, haka fa suke. Sai ta ƙare mata sai ta ce wai ta kama sayyidanci, ta zauna a gidanta ta tara mata, shedanu kuma suna zuwa tana haɗa su suna baɗala, wai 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 yaran gidan sayyada. Wace sayyada ja'ira dai, ko wani takadari ta ƙare mar, shi ma kawai sai ya bugo naɗi ya ce shi ma shi ne, shi ne ya ringa tara yara a ta baɗala shi ma. In ba ɗarikan ba ina za a samu wannan ƙofar a shigo? Ya kamata duk wayannan ƙofofin a tashi a rurrufe su. An buge da me gadarar iyaye kawai, an bar ƙofar a buɗe, kowa sai ce babana shine wane, kakana shine wane. Ga gefe ɗaya wasu sun zo suna zanyo babanka da kakan naka zagi. In dai kaya da kayan gidanku ne kana kishinsa, duk wanda zai aikata abin da za a zagi babanka ko kakanka, kai ƙoƙari ka yaƙe shi, ka hana shi aikatawa. Amma saboda neman duniya sai ku ɗaure wa masu janyo wa iyayen naku zagi, ku ɗaure masu gindi, wanda kuma zai ƙoƙarin tare wa iyayen naku faɗa shi za ku zaga, saboda kuna ganin kamar abincin ku za a toshe. Saboda haka wannan ba alkhairi ba ne ba. To kai ƙoƙari ka birge Allah da manzon Allah. In ka birge bayan Allah ba su da abin baka. Wala Allah wanda kake so ka birge makiyinka ne ma. Hadisi na biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Hadisi na biyu daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala baya karɓar sallan ɗayanku lokacin da ya hadasi har sai ya yi alwala. Menene hadasi? Aswal tarahatu as'ila ilaykum ayyuhal ikhwa. Menene hadasi? To shine hadasi ko? Duk abin da zai fita min makhrajain, ko ta gabanka ko ta bayanka, shine hadasi, ko hutu ko fitsari ko wani abu makamancin wannan. To idan ɗaya daga cikin biyun wannan ya faru da mutum, kaga ai ba shi da alwala kenan ko? To yana cikin muhdasi, ya zama muhdasi, ya zama yayi hadasi. To a nan idan yayi sallah a haka ba a karɓi sallar sa ba, sai ya sake alwala. Akwai hadasin da yake buƙata zuwa ga tsarki idan an yi shi. Akwai hadasin da ba sai ka yi tsarki ba, alwala kawai zaka sake. Mun gane ko? Akwai hadasin da idan ka yi shi sai ka yi tsarki. Akwai hadasin da in ka yi shi babu buƙatar tsarki, alwala kawai zaka sake. Duk abin da ya fita ta gabanka idan ka ya fita sai ka yi tsarki sannan ka kulla alwala. Haka ta bayan ka banda iska. Iska ne idan ya fita sai ka sake alwala, ba sai ka yi tsarki ba, shine hutu ko? Allah sa mu dace. Muka kalli wannan hadisin, fawaid nasa da kuma fiqhun da yake ƙarshen sa shine muhimmancin alwala. Ya karanta da mu muhimmancin alwala da abubuwan da suke kunshe da ita, da sanin muhimmancin wato tsarki bayan hadasi. Za mu fahimci haka ƙarshen wannan hadisin. Alhadis athalis, hadisi na uku. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص وأبي هريرة وعائشة رضي الله عنهم قالوا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويل للأعقاب من النار. Daga Abdullahi dan Amr dan As da Aba Huraira da Sayyida Aisha, wannan mazajen su uku, idan mace jariba ta shiga cikin jariman mazaje duka ce masu ake mazaje kawai. Mun gane ko? Mace abida, hazika, jarima cikin addini, to in ana hada ta da cewa mazaje ko? Shi ne Bahaushe yake cewa kallabi tsakanin rawana ko? To sai da Aisha radiyallahu anha Da Aba Hurairah da Abdullahi bin Amr bin Al-As suka rawaito wannan hadisin, suka ce sun ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, wailul lil aqabi minan nar, narkon azaba na wuta ya tabbata ga waɗanda ba sa cika guraben alwala. Shi da mutumin da zai alwala ya bar lum'a da gangan, ko ya bar wani lungu bai darza ruwa ya shiga ba, mun gane ko? Ko ya bar wata gaba ba tare da ya cika haddinta ba. Ga inda ya kamata ka zo da wankewa ka toge, ga inda ya kamata ka gurje ruwa ya samu ka zuba sama sama, baka yi ainihin wato tadlik ba, baka yi dalki ba, baka cuɗa ba, ko baka kuma zuba ruwa ba, baka ainihin wato tsatsefe yatsu, lungun yatsun hannu ko na kafa ba, ko wani faso kwakwara baka gurza ruwa ya shiga ciki ba. Ina fatan mun gane, shine takhlilul asabi, ko ka tsatsefe yatsu ko ina ruwa ya shiga, ka gurza tsakanin gaɓoɓi ko ina ruwa ya shiga ya kutsa. To in mutum baya wannan da gangan, to shine wanda narkon azaba ya tabbata a gare shi, wailul lil aqabi minan nar. To muka kalli wannan hadisin, ya karanta da mu muhimmancin cika gaɓoɓin alwala da wankewa, ya kuma tsawatar mana gabarin yin ganda a lokacin alwala, wankewa sama-sama ko gogawa sama-sama ko shashafawa sama-sama. A ka wanke inda aka ce ka wanke, ka shafi inda aka ce ka shafa. Duk inda aka ce ka shafa sai ka shafa, duk inda aka ce ka wanke sai ka wanke, ba shikenan ba? Iyakar da aka ce ka tsaya sai ka tsaya, inda aka ce ka je, ka je iya wajen ka wanke. Allah sa mu dace. الحديث الرابع، حديث na huɗu، وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، daga sayyidina Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, lalle annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantasir ko wa man istajmara falyutir wa idza istayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu. Hadisi daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda ce, lalle annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idan ɗayan ku yayi alwala falyaj'al fi anfihi ma'an, ya sa ruwa a hancinsa lokacin alwala, shine shakar ruwa ko? To ya ake yi idan zaka shaka ruwa lokacin alwala? Da hannun dama ake so ka shaka, mun gane ko? Ka iba haka sai ka shaka a hancinka. Idan ka shaka da hannun dama ka ja shi ya tabbatar cewa ya shiga cikin hancin, ta yadda ko ba zai shiga cikin kanka ya cutar da kai ba. Mun gane ko? Sannan me liyantasir, sai kuma ka face. Ita ko facewar da hagu ake yi, ba a yin haka a shaƙi ruwa a haɗa hancin da dama a matsa shi. Duk abin na ƙazanta addinin mu yana ƙaurace masa, yana koyar da ƙaurace masa. Idan ka yabi ruwan ka shaƙa da hannun dama, sai ka sa hannun hagu kuma sai ka fato. Dama su suka zamai ne su da su hagu ko? Sai ka ƙara shaƙa da daman ka zuƙa, sai kuma ka sa hannun hagu ka face. Haka ake alwala. Kar ka dinga shaƙa da dama ka face da dama, ka zo kuma hannunka duk majina ka gaisa da mutane. Kaga wannan ba kyau. Akwai kuma shashacu, idan sanyi ya zo za ga irin shashashin mutane wanda ba sa yi wa kansu adalci. Kaga mutum ya face majina pat pat pat, sai ya sa hannu biyu ya goge, sai kuma ya haka ya murza, kuma shi kenan. Sai ya shigo cikin jama'a ya ta ba ku kamu kamu kawai. Kuma an kawo abinci wai kuma ba zai wanke ba, ya sa hannunsa a haka a cikin abinci saboda kazanta kawai. Irin wannan mutanen wallahi sai ji kamar abi su a ta masu bulala, suna ba na haushi kazaman nan wallahi. Ko wani mutum fa a gefe muna zaune, kafin ya zo inda muke sai ya kama hancin nasa ya ba da pat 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 ya face. Da ya face kuma ya haka ya goge da hagun, kuma sai ya haka ya hada kuma ya murje kawai ya iyo wajen mu kuma, ah, salamu alaikum. Ni kuma nace hannuna da maiko, kawai na bashi nan ya kama. Ya zan bashi hannuna? Nace hannuna ba kyau, kawai na bashi zira'i ya riƙe. Ta ya zan mika mari hannuna mai daraja in ba kazamin hannu? Duk wanda ya gaya ma wannan dajinan irin na kutare, kawai ba shi nan, kar ka bashi hannunka tunda ba sa ji. Ko kuma mutum ya zo kamar abin da gobe ba zai sake ba.
Salamu alaikum, a wane ba zan gaisa da kai ba, ya zaka zo ka tattaɓa majina ka miƙo ban hannu? To kila ya gane. In kuma ka ga ba mai wannan ba ne, ka ce wane ba a haka, sai ka man nasiha da sauƙi. Ya kamata idan za a face majina a yi kaza, a yi kaza, kar ya zamto an yi abin da addini baya so. Mun gane ko? Wa man istajmara, wanda ya tsarki da dungura kuma, falyutir, sai ya ukunta, wato yayi so uku kenan, ya samu ƴan tsakon kwani guda uku, ya goge da wannan, ya goge da wannan. Idan na ƙarshen ya fita babu lema a jikinsa, to tsarki ya yiwu. Idan na ƙarshen ya ba da lema, sai ka ƙara har sai an ga ka goga ba lema a jikin dutsen. Idan kuma katon dunguri ka ɗauka babba, sai ka goge nan, sai ka juya, ka goge da nan, ka goge da nan, sai ka ga gogewa ɗin ta fita ta ukun. Insha Allah zai wahala ka goge ɗaya, biyu, uku kuma ka ga bai tsarkaka ba. Sai Annabi, shugaban masu tsafta, ya ce: wa idza stayqaza ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga bacci, daga baccinsa, falyaghsil yadayhi, to ya wanke hannayensa, qabla an yudkhilahuma fil ina'i, kafin ya tsoma ta a cikin ƙwaryar wankansa ko ƙwaryar alwalarsa. To wani bai da tashi a baccin, ƙwaryar tuwo ma zai sa hannun, ko ƙwaryar tuwo zai sa a hannun. Abinda ake so, kana farka a barci, ka fara wanke hannunka kafin ka ci abinci, ka fara wanke hannunka kafin ka tsoma hannun a cikin butar alwala, ka fara wanke hannunka kafin ka tsoma a cikin bokitin wankanka. To ya ake wanke hannun shi ma? Ba kawai za ka tsoma ba, a'a, kan fata karkatowa ake a zuba. In buta ne ka tuntsuro shi ma kuma ya ake? Irin na kuda ake yi? Ai akwai wanke hannun kuda ko? Idan kuda tsaya za ga yana haka ko? Ba haka ake yi ba. Ana wanke dama daban, hagu daban. Sai ka tantsuro ruwan ya zuba a kan hannunka na hagu, sai ka zuba a damar ka, ka wanke ta. Sai ka ƙara tuntsurowa, ka zuba a hagu, ka wanke damar. Ka ƙara tuntsurowa, ba hannun za ka sa ka zuba ba, butar ko kuma ƙwaryar ko bokitin, sai ka wanke dama sau uku. Kaga wannan yawon kuma sai ƙara zubowa kuma ka wanke hagun ita ma sau uku daban. Ka wanke hagu sau uku, dama sau uku daban, hagu sau uku daban, sannan sai ka haɗa su ka wanke. Amma tabbas idan ka haɗa hannayenka biyu kana haka kana wankewa, dattin wannan ya koma jikin wannan, dattin wannan ya koma jikin wannan. Ka wanke wannan daban, wannan daban. Wannan shine irin wankewa ta shugaban masu tsafta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce idan ɗayan ku ya farka daga bacci, ya fara wanke hannayensa da irin wannan siga ɗin, dama uku daban, hagu uku daban, kafin ya jefa su a cikin mai ƙwaryar wankansa ko ƙwaryar alwalansa. Sai Annabi ya ce: fa inna ahadakum, sani cewa lalle ɗayan ku, la yadri aina batat yaduhu, ba shi da sani, bai san a ina hannun ta kwana ba. Idan kana bacci, ko ina zaka iya kai hannunka baka sani ba ko? Sannan kuma zaka iya barin hannun, in ka dan sha wani abu mai dan man shanu, man shanu, bera ya zo ya gwaguya, yana zuwa shi da hannun mutane, ko kyankyaso ya zo ya bi jikinka, ko wani ƙwaro wanda yake ko tsaka, ko wani ƙwaro mai guba ya zo ya taɓa hannunka, kai kuma kana tashi ka je ka sa a cikin ruwa kuma ka sha ruwan, ko ka sa a cikin abinci ka ci abinci. To da abin da zaka fara a farkon lokaci shine ka fara wanke hannunka sau uku dama, sai ka juya ka wanke hagu sau uku, sannan sai ka sa su a cikin ƙwaryar ruwa, sai ka yi wankan ka gaba ɗaya, ko ka yi alwalanka ko wani abu makamancin wannan. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa fi lafzin li Muslimin: falyastanshiq bi munkiraihi min alma, ya shaƙa da ainihin karan hancinsa, ya shaƙi ruwa. Wa fi lafzin: man tawadda'a falyastanshiq, a wani lafazin kuma wanda ya alwala shine ya shaƙi ruwa da hancinsa. Wannan shine abin da muka karanta. Za mu kwana a nan insha Allah. Ƙarshen hadisi na huɗu, sati kuma za mu tashi farkon hadisi na biyar insha Allah. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta. Kurakuran da muka yi a ciki, muna fatan Allah subhanahu wataala ya yafe mana, ya taimake mu mu samu dacewa da yin aiki daidai da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In akwai tambaya sai su. Shikenan, sallu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa sallaita ala Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم انفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفهما يا رب العالمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله.